Ne kawai ba yadda zan yi. A bar ƙaunata. Allah ki ya haƙuri ko?
Dama kenan ka san abin da kai ko?
Kawai kyakkyawar fuskar ki ce take bayyana min cewa akwai abin da yake faruwa.
To me yasa za ka yi tafiyan ka ƙyale ni ni kaɗai idan ka san na saba da kai ko?
Maganar tafiya fa maganar business ɗina ne. Na gaya miki cewa na yi tafiya na je ƙarfo kaya ne, ko kina gani ya kamata a ce na tura kaya na bar su ban bi su ba, kuma lokacin da ya kamata su kawo ba su kawo.
To, amma me yasa baka kira waya ka faɗa min ba? Ka sa Abba na yana cewa dama ba auren ka ba.
Maganar aure, duk wani wanda ya kamata in gaya ma game da maganar auren nan na gaya mai kuma ya yi amince. To kawuna ne wanda shi ne zai jagorance su a kan su zo, kuma ya yi tafiya amma zai dawo ba da daɗewa ba. Kin ga yana dawowa sai a ɗaura aure.
Allah ya kawo shi lafiya.
Yawwa, yanzu rufe idonki. Buɗe. Dama waya na siyo miki.
Na gode.
Kina ji na? Yanzu idan ya dawo sai a tsara abubuwa, kin ga shi kenan ko?
Hajiya, ina jin ki, ya aka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗazu ɗazun nan fa muka yi waya da su suna airport ɗin Dubai.
Ah, me ya faru Hajiya? Lafiya? Me ya faru?
Hajiya Rabi ƙawata. Yanzu ɗazu ɗazun nan muka yi waya da ita, sun taso ita da ƴarta. Jirgi ya haɗari da su.
Sun mutu?
Jirgi ya haɗari kuma ina. Alhaji Iyali. Dama yanzu nake so in ma waya ko ma taka in je har gida in same ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, to in ji da lafiya.
Eh to, lafiya ba lafiya ba gaskiya. Dama akan maganar ɗanka ne, auren ɗanka Ibrahim. To shine nake so a tura wurin iyayen yarinyar kasi zaton.
Kusan nema abin da ke tafe da ni kenan. Eh, na zaci wata magana ce ta gaba. Na je gidan iyayen yarinyar. Gida ne na mutunci. Bisa ga yadda na gani, wallahi ina gaya miki, Hajiya, kin more da sirka. Wallahi. Ta sami yabo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah mun samu ganawa, mun zauna mun tattauna, mun kuma samu fahimtar juna. Ko ba haka ba? Eh, lallai sun yadda sun amince yaro ya zo ya ci gaba da neman suna taɗi da ita. In ya so batun sanya rana sai nan gaba kaɗan kuma. Sannan ba sai a sake wani zama ba, a zauna a tsara abin da mai yiwuwa.
Shike.
Eh.
Na ji daɗi sosai wallahi. Ai mutumin naka da zumuɗinsa.
Eh.
Wai ɗazu da ya zo wai ai atifin wai sai a ranar za a je a kai. Na ce kai haka ake aure da zumuɗi irin wannan?
Ba tsawon ba ne kai shata ma ba ta idogo da hankali da ce ne.
Gaskiya ne. Allah sarki. To Allah ya saka da alheri. An gode. An gode, an gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ne?
Ah.
Kun zuba ma ruwa ko?
Ah, haba. Ai ba sai ka kawo komai ba.
Allah ko?
Wallahi.
Kana nufin abu shahari.
Ah, alhamdulillah.
Ruwa ai ba abinci ba ne.
Eh, haka ne. Ya za a yi? Na sha ne kafin mu fito.
Okay.
Shi yasa. Akan maganar nan ne na so. Magana ka da Fa'iza.
Abokina, ina ganin aure ta tsakanina da Fa'izan nan ba zai yi ba.
Kamar ya ba zai yi?
Kawai ranar nan ne na je wajenta. Jiya ne na je wajenta, kawai muna ƙofar gidansu. Kawai muna ta hira sai tsohon da ya zo ya shiga cikin gida.
Yana shiga cikin gida, can an jima mun ci gaba da hira, na ce mata ta je ta shirya mu je anguwa. Kawai ta shiga ta daɗe haka ba ta fito, ta daɗe. Can an jima sai ga ba tsohon nan ya fito ba yana haki. Haki fa yake ba, kamar zai da kyan ba, yana ta masifa dan me isa ƴarsa waye, ƴarsa waye. Na ce a ba ka haƙuri ba, in dai na samu na
Abin tambayar shi ne abin da ban fuskanta ba. Hakan nan tsoho ka san dole ba zai yi faɗa ba sai da dalili. Me dalilin da yake faɗa?
Ni fa na maka magana kuma da Hausa na ma kuma yanzu yanzu nan cewa ce mata na yi ta shirya mu je anguwa. Shikenan tsohon nan ya riƙa faɗa.
Ka ji inda zancen yake. Ai matsalar da gare ka ne. Yanzu kai saboda Allah da hankalinka har za ka ce wa 'yar mutane ta fito ku tafi wani guri?
Wani abu ne dan na ce mata zo mu je wani?
An ɗaura? Ai ba ɗaura ba. In wasu suka ga kana kai yanzu in ka ga wasu suna haka ba ka yi musu faɗa ba. Ai ba daidai ba ne ba.
Gaskiya fa ka yi dogon tunani abokina, saboda shaiɗan fa zai iya shiga tsakaninmu fa a samu matsala.
To abin da nake gaya maka kenan. Ai ba ka ga laifin mahaifinta ba.
Gaskiya ne. An sha ruwan nan tunda a da Allah ka ɗan jiƙa maƙogwaron ka ko ya ne.
To tun da ka dage ya zan yi?
Ai na gaya maka mutumin nan in ka ga yadda zuciyarsa take yawa wannan duk abin ya ban mamaki.
Wallahi ai kaka ga laifinsa.
To, Ibrahim, lafiya ko?
Lafiya kalau.
To, madalla.
Baba, wato mun zo ne akan abin da ya faru jiya. Ibrahim ya yi min bayani kan cewar jiya ya yi yunƙurin fita da Fa'iza, to kuma ka hana. So tun ajiyan dai na yi ƙoƙari wurin nusantar da shi kan cewar abin da ya yi ba daidai ba ne ba. So amma duk da haka shi ne ɗauko shi na zo domin mu baka haƙuri akan abin da ya faru. In Allah da ba za ta sake faruwa.
To, na yi matuƙan farin ciki kuma na ji daɗin zuwan nan naka. Ka san ba riga an ɗaura aure ba, ko? Umarni ne dai izini mun baya kuma hakan bai cancanta a ce yana ɗaukar suna fita yawo bai da tsari ko da cikin addininmu na Islama hakan bai cancanta ba. Da yau a ce an ɗaura musu aure, to kaga yana da hujja, yana da iko, matarsa ce, sai su tafi zagayen duk inda suka so a ƙasar nan, ba mai ce mishi kala, ya riga ya biya sadaki an ɗaura aure.
Wallahi duk na mai bayanin haka, ni ma duk na ɗan nusantar da shi da abubuwan da suke faruwa, abubuwan da ya ba daidai ba ne ba. Duk na so in nusar da shi haka, shi ne na ga ɗin ƙarar mu zo ɗin.
Dama sha'anin yarinta kenan. Ah, lokacin da suka fara nema ba sai da aka turo iyaye ba tukuna ba da izini suka fara ci gaba da nema?
Tabbas.
Ai ba wani abu ba ne a ciki. Bai cancanta hakan ya dinga faruwa ba. Shikenan, Ubangiji Allah ya wuce mana gaba.
Mun gode baba.
Kada dai hakan ya faru kawai.
Mun gode Allah saka da
Yawwa.
Ka yi haƙuri insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa.
Masha Allah. Ba komai. Ba komai.
Mun gode. Mun gode, mu za mu koma.
To na gode.
Yawwa. Allah saka da alheri.
Ni ma na ji a gaida iyali. A gaida iyali ko?
Yawwa, za su ji insha Allah, za su ji insha Allah.
A gaida manya.
Yawwa, za su ji insha Allah.
Masha Allah.
Yawwa, masha Allah.
Allah ya muku albarka.
Amin, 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 amin.
Allah ya muku albarka. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaika salamu. Yanzu kike tafe?
Ni wala hajiya, ina kwana?
Ina kwana? Ina gajiya?
Lafiya lau, ba gajiya.
Ya sanyi?
Sanyi lokaci.
To ma mu shiga daga ciki mana.
A wallahi ba zama ne kani ba, a hanya nake.
Lafiya dai ko?
Wallahi hajiya, ya kai haka da girman ku da komai.
Kaman yaya?
Ba sanarwa da Ibrahim matsayin yarinyar nan ba, saboda Allah hajiya an kyauta.
Ai ni din mun sha'afa, amma kuma sha'afar da muka yi na ɗauka cewa ko ta gaya masa. Amma sha'afa akai wallahi.
To Allah ya sauke, ni dai zan tafi.
Da Allah ko wani abu ne?
Ba komai, ana ba mu alkhairi. Sai an jima.
To da sha'afa akai. Kuma ai ba za a gani ba waye baya mantuwa. Annabi ne kawai baya mantuwa. Amma mu ɗan adam ai dole mu manta. To Ubangiji dai ka nuna mana alheri. Amma kuma dai anya ba wani abu ku ta saka min wannan magana wannan baiwar Allah. Amma ba komai, mu dai Allah ya sa mana alheri al'amarin mu. Allah ya sa mu ga alheri.
Ka fi kowa sanin abin da ya faru. Bari ka jin gaya maka. Daga yau sai yau ka sake ji ka kuma zuwa gidan su wannan yarinyar. Kuma kan ƙara ji ka ɗauki waya da sunan zaka buga mata waya. Ka ji abin da na gaya maka.
Haba Hajiya, me yasa za ki yanke wannan tsatsauran hukuncin? Me yake faruwa?
Umarni na baka, ba shawara na baka. Umarni na baka cewa ka sake ji ka kuma zuwa. Kuma ba na buƙatar ka tuhume ni wai menene ya faru. Aiki banza aiki.
Wato Ibrahim, sara aka yi akan gaba. Muna zaune da ita mahaifiyar taka muna tattaunawa akan yadda za a an zo gidajen haya da mahaifinka ya bari da suke hannun Alhaji Musa ɗan Tamanin. To kwatsam sai ga shi mahaifin yarinyar ya shigo ya same ni. To ni kuma ganin da yake mun saba da shi sai shi to ya zauna. To da ya zauna kaki to shi bai san wace ce ba a gare ka. Nan fa shi ne ya riƙa sakin baki ya farfaɗi dukkanin zantuka a kan to ai ba ma fa wani abu ne, gaskiyar al'amarin ke ne. Saboda ya ji muna neman ta ne, to shi ina ganin shi ke ganin gara i gaya min gaskiyar al'amari. To fa shi ke nan in gaya maka ita ko mahaifiyar taka daga nan da ta ɗauki zancen ko inda ka san an watsawa fetur.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Ka gani ko? To shi isan ya aka ce baƙar tukunya ita ke fidda farin tuwo. Kaga wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ka faɗi? Wallahi baka da abun da kake da buƙata ko kuma abun da ya kamata ka faɗi a daidai wannan gaɓar da ya fice ta. Kuma wannan shi ke sa nake jin daɗin yadda kake tafiya da al'amuranka.
Kawu, don Allah, tunda kaga za ta ji maganar ka, me isa don Allah ba za ka yi gaggauta samunta ka mata magana? Wannan takunkumin da ta mun ya yi tsauri, don Allah ka taimake ni kawu.
Kiyaye. Zan mata magana kuma kai kuma ka ci gaba da gaya wa Allah. Zan yi mata magana amma ka san ta.
Gaskiya na yi wa matan duniya wayo.
Da kika yi sa'a kika samu Ibrahim Ma'azzam a gabanki?
Ko kuma Ibrahim Ma'azam ya sa a ya samu Sayyida Fa'iza ba?
Gaskiya kan a'a sai ya dace, saboda ranar da na ji kina zubo karatun Kur'ani. Ai sai na tsuguna na ce to bari in tsaya in ɗauki fatawa.
In dai ban ce ba, ba ruwana.
Allah.
Banda tsokana kuma.
Allah. Wai ina ƙawayenki ne? Kwana biyu fa duk bana ganin su.
Wallahi ana auren ƙanwar maman su Farida. Sun tafi Jimeta.
Jimetan nan fa da nisa ba.
Wallahi.
Amma an ce akwai mata kyawawa. Ki daina fushi, wasa nake miki. A kina ji? Akwai abubuwan da nake tsara kuma zan sanar da ke insha Allah game da duk abubuwan da suke tafiya. Amma fa sai in kin yarda.
Abin da ka ce, ai haka za a yi.
Shi kenan. Na gode.
Sai yaushe ko?
Sai gata.
In yi gobe nake so.
Allah ya kai mu.
Da bara.
Ina bayan gida na ji wayata na ƙara.
Wayar ce tun ina falo na ji ringin ɗinta na fito. Na ɗauka ma yarinyar nan ce cikin daren nan ta kira. Ashe mutumin ka ne.
Bari na kira shi. Ya katse. Sai da safe.
Sai da safe.
Na sha faɗa miki, Hajiya, tun kafin Alhaji Bello ɗan uwana ya rasu, na sha gaya maki cewa gori ko surutu akan talauci ko wani abu ba naki ba. Shi kansa Alhaji Bello nawa yake da shi sannan ya bai da komai. Haka aka yi auren nan da yake Allah ya sa mutum ne mai zuciyar nema. Faɗi tashi faɗi tashi har Allah ya azurta shi ake har yau ake cikin halin da ake ciki, kuma ga abin da ya bari. Da arziki da talauci duk bayi ne na Allah, Kuma duk Allah ke aika su. Ba abin mamaki ba ne wanda ake ganin ba ya da shi ɗin yau gobe. To yanzu ina amfanin gorin talauci? Ina amfaninsa? Shin shi kuɗi ko talauci shine ma'auni na jin tsoron Allah? Ai babba a gurin Allah babba kaɗai shine wanda ya fi kowa jin tsoronsa. Inna akramakum inda Allah atqakum. Abin mamaki ne yau a wayi gari ɗan abin da shi Alhaji Bello ya bari ake ta tinƙaho da shi a wayi gari a ga cewa babu shi? Ba abin mamaki ba. Haka su ma ɗin da ake musu kallon talaucin ba abin mamaki ba ne Allah ya azurta su. Arzikin nasu ke yanzu to shikenan idan mahaifinta na da fan taɓa sama shikenan ku ɗan abin da kuke ji shikenan an tare an koma kuma nasu za a ci. Ina ruwanki da ma arzikin wani Allah tuba ke dai ba soyayya bace dai kike da buƙata da amin da zaman lafiya tsakaninsu. Eh hajiya, haba hajiya. To shikenan ba ɗanki ba zai auri bazawara ba saboda ta haihu. Ita ɗin ba kaddara bace ya sanya ta zama bazawaras? Ai ina da labarin. Dudu auren nasu wata ɗaya. Wata ɗaya ne rak kuma kaddara ce rabon Allah ya sanya akwai rabo na wannan ɗan tsakaninsu. Yanzu ke muƙaddara fa'izar ita ce taki wacce kika haifa, su kuma surukan naki su suka haifi Ibrahim ɗin sai aka ce an zo an shirya za a yi auren nan an gama shirya komai da komai sai aka waye gari saboda aiki ta taɓa yin aure a wani wuri na auren na wata ɗaya ta samu haihuwa suka ce ba sa yi suka aiko miki ce ba sa dan ki zai fari. Ku riƙa sara kuna duban billahi lazi hankalin mai saran kaba ya koma gana. Ki ƙyale yaran nan yadda Allah ya rufa musu asiri suke son junansu, ki bar su su yi aurensu su zauna lafiya. Son zuciya ɓacin zuciya. Hajiya ki
Shi kenan Alhaji Yaro. Na amince ya aure ta. Allah ya sanya alheri.
Alhamdulillah. Amin amin. Ina shi Ibrahim ɗin ya fita ne?
Na baba. Ban zo ne?
To. Kai.
Sannu.
Yawo Ibrahim. To, ka ji duk yadda muka yi da mahaifiyarta tunda na fahimci ashe dama kana kusa.
Na gode wa.
To, amin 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 amin.
Hajiya, na gode sosai, Allah ya ƙara arziki.
Na gode Ibrahim. Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Bisa biyayya da ka rinƙa min sau da ƙafa. Ka guji abin da ba na so, ka guji fa'iza. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya sanya alheri. Allah ya sa a yi mana rayu.
Amin da sa annabi da Alƙur'ani. To Allah ya sa abu
Amin amin.
Duk wani abu da ya faru kar ma ka ɗauka ya riga ya wuce dama haka shi aure ba amma ba za su gance cewa in ba irin wannan turka-turka ba ya kace baya da mu.
Gaskiya ne.